Cewa extra time aka yi ga zuwa ba.
Wani zai ɗaga mamakin kusan ƙasashen Afirka, in ka cire Morocco, duk waɗanda aka cire sai an zo kaman gab da gab haka sai kaga ana zira masa kwallaye. Wai me ke faruwa ne?
To, gaskiya magana, ina muhawara da take barkewa a kafafen sada zumunta, wasu na cewa rashin ƙwarewa ne, wanda ni dai ban yarda da haka ba, saboda ƙwarewa ce ta sa ai har suke iya ci a zo a farke a
Za ka ga da farko suna azama sosai, suna
wasu suna cewa kuma tsoro ne, ni kuma bana ganin tsoro ne, saboda wa'innan 'yan bal ɗin da ke gani manyan nan, su Cristiano Ronaldo ba tare suke yin bal da su Manan ba, su Messi duk ba sun buga da su Manan ba, su Ismail Sa da sauransu. To ba wai tsoro ba ne, akwai abin da ake cewa wato dabaru na ƙwallo. Dabaru na ƙwallo ne kamar ƙungiyoyin Afirka suke rasawa. Idan an ci kai ko ba a ci ka ba, ita bal yadda take, in aka tafi wasu 'yan mintuna zaka ga tafi ƙarfi a wajen wani, in aka tafi wasu mintuna ka ga wani ne yake jan ragamarta. To idan lokacin da ya zama ka samu nasara, abin da ake yi sai a hana abokin bugawar ya dinga samun ƙwallon akai-akai. To amma kamar ajiye bugawa Senegal ƙwallo har sai an kawo koci. Yawa, to abin da yake faruwa, shi wannan kocin, in baki manta ba, dama na riƙon ƙwarya ne. Kocin su wancan tun ana Nations Cup aka kore shi, to kuma wannan ya riƙe ƙwarya kuma aka zo da shi har wannan dan yanzu wannan shi ba shi da contract.
A gurguje, kamar wani wasanni kuma ake sa rai za a yi yau?
Za a yi wasa ne guda ɗaya a yau tsakanin Spain da Austria. Wasa ne shi ma da zai ja hankali. Cikin dare kuma a yi na Portugal.
To madalla, muna godiya Muhammad Buhari Fagge, a kuma gaida Rabi'a Kabir Ranka wadda ita ce ta haɗa wannan shiri. Kamar yadda kuka je, akwai Fatul Muhammad da isa ni da ku. Umaima Saniya Abdulmumin daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa a huta lafiya.
Sashen Hausa na BBC ke magana kan mita 19 da 25 da kuma a wasu tashoshin FM a wasu ƙasashe na Afirka. Masu saurare, Assalamu alaikum. Umaima Sani Abdulmumin ke fatan kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za a ji wani bam ya tashi a cikin wata cibiyar cinikayya mai cunkoso da ke tsakiyar birnin Damascus na Siriya. Hukumar lafiya ta WHO ta ce an fara gwajin maganin cutar Ebola guda biyu da aka samar. A Najeriya, hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ana sake shiga barazanar rashin wadatar abinci musamman a arewacin ƙasar, lamarin da zai iya jefa mutane cikin yunwa.
Wannan ba sabon abu ba ne ba arewa maso gabacin Najeriya. Akan sami wannan matsala ta yunwa, mutanen da wannan yaƙi ya shafe su sun shiga hali na ha'ula'i domin matsaloli da dama na rashin samun isassun wurin noma.
Har wa yau a Najeriya, malamai a jihar Oyo sun koma bakin aiki bayan shafe tsawon wata guda suna yajin aiki a ƙoƙarin tilasta gwamnati ceto ɗalibai sama da 40 da aka sace a jihar.
Farin ciki da annashuwa a bisa komawa wayannan yara makaranta da su kuma ainihin jagororin malaman suka yi dogon tunani da nazari na yin haƙuri da su koma ɗin. Shi wannan ibtila'i dai abu ne wanda ya zo daga Allah, kuma babu wanda ya isa ya tsaye da shi sai dai Allah.
Muna kuma tafa da labarin wasanni, amma duka sai bayan Badamasi Abdulkadir Muktar ya gabatar da labaran duniya.
An yi nasarar zakula wani mutum da ran shi bayan shafe mako guda a ƙarƙashin gine-gine a wajen da bom ya tashi, wato aka yi girgizar ƙasa a Venezuela. Hanan Gil ya makale ne a ƙarƙashin barakuzan wani gini a cibiyar cinikayya da girgizar ƙasar ta rusa.
Just before Hanan's rescue, his wife, Luzbima Gonzalez,
Wakiliyar BBC ta ce kafin ceto Hanan, matarsa Luzbima Gonzalez ta ce ta zaƙu ta gan shi. Mutane akalla 2,300 aka tabbatar sun mutu a girgizar ƙasar da ta faru a wurare biyu. Ƙungiyar agaji ta Red Cross ta ce harin da Rasha ta kai cikin dare a babban birnin Ukraine wanda ya kashe akalla mutane 21 ya tarwatsa ɗaya daga cikin wuraren ajiye kayayyakinta.